Nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa wani sabon shirin namu na tsokacin mako, inda muke batutuwa imma na siyasa, zamantakewa na arewacin Najeriya da ma kafatan Najeriya kamar da ma kai duk inda harshen Hausa ya je a duniya. Maudu'in mu na yau shine wani bawan Allah wanda ake ce masa Alhaji AA Rufai, wanda mutane suke cewa wani hamshakin attajiri ne, inda faifan bidiyon sa ya ta yawo yana kyautatukan wasu kuɗaɗe, wasu tiriliyon kwatiriliyon, wasu kuɗaɗen ma da mutum bai taɓa jin su ba a duniya. Za mu tattauna abin da ya je ya zo akan wannan batu na wannan bawan Allah da kuma darussuka da za mu iya koya da mu da kuɗin gaba ɗaya, ko ba gaskiya ba ne? Wato shin me ya faru ne? Wannan shi bawan
To ai yanzu jiya ma Abba Kabiru Yusuf ya siyan min fadakar nan gaba ɗaya don na ba shi ma kuɗin tun jiya.
Kanan duka? Kai.
Wala ya siyan min da kanan gaba ɗaya, ka san nawa ya siyan min?
Gangali.
Gangaliyan, siliyan, siriliyan, tiriliyan, biliyan dubu, dubu ɗari ya siyan min da kana. Jiya da yamma ma ina kwari ya tura min, kuma na tura mai da kuɗin.
Allah, wani bawan Allah ne a birnin Kano, ana ce masa Alhaji AA Rufai, wanda faifan bidiyon sa ya ta yawo a yanar gizo-gizo. Mutane da yawa suka riƙa sakawa. A faifan bidiyo ɗin za ka ga duk faifan bidiyo yana kyautukan kuɗi. Yana cewa ya sai Shoprite, ya sai Kano, ya daga ƙarshe ma kai ya ce ya sai duniyar gaba ɗaya. Mutane da yawa suka riƙa nishaɗantuwa da faifan bidiyoyinsa. Aka riƙa yawo da shi wajaje wajaje Shoprite har da makarantu, mutane suna ta ɗaukan hotuna da shi, ya zama kamar celebrity, ko ba gaskiya ba. Wato abin da ya faru kuma daga bisani shine 'yan uwansa suka zo suke bayanin cewa ai wannan bawan Allah ba faɗan comedy ba ne, ba nishaɗantar da mutane yake ba. Wato matsala ce da shi ta ɗan taɓin ƙwaƙwalwa, ko ba gaskiya ba. Yasa yake wannan irin batutuwa, ko ba gaskiya ba. Suke ma cewa ai za su kai dukkan wanda yake yi masa faifan bidiyo, za su kai shi a ƙara wajen hukuma. Wato wannan abin da ya tuna min shine ban taɓa manta ba lokacin muna yara a wata unguwa jihar Kano ɗin dai, wanda ba sai na faɗi unguwar ba, akwai wani filin wasan ƙwallo da ake misali ka san duk wani filin wasan ƙwallo za ka ga akwai ɗan gefe, akwai masu ɗan zuƙe-zuƙe haka, ɗan shan kayan maye haka. To akwai wani abokinmu za a ce ko wani ɗan ƙwallo shi ma da ya ɗan fara ɗan zuƙe-zuƙe, ka san shi kuma shaye-shaye ƙwaƙwalwa ƙwaƙwalwa ce. To shi ƙwaƙwalwar tashi ba ta da faɗi. To a ɗan ƙanƙanin lokaci sai ya ɗan fara shi ma tunanin nashi ya ɗan zauce. Ya fara maganan cewa yana waya da su Saddam da su Bush a wancan lokaci kenan, da su Gaddafi da sauransu, ko ba haka ba. Allah na tuba, mu ma muna daga ciki. To maimakon mu zo mu a taimaka, a taimake shi, a fitar da shi daga wannan halin da yake ciki, sai ya zama to cewa mu ma muna daga cikin masu ingiza shi. Sai mu riƙa zuwa muna tsokanar shi, muna cewa ya labarin Saddam ne, ya labarin Gaddafi misali. Kai ƙarshe ma daga cikinmu, Allah mun tuba, akwai wanda suka siya masa irin wayan nan ta yara aka bashi, aka ce ya riƙa kiran su Saddam ɗin da su Bush ɗin, ko ba gaskiya ba. Ala ayyi hal dai mu muka kusan ƙara haukata shi. Ƙarshe ma yara suka fara bin shi, ya zo kusan ya zama tuburan. Ƙarshe dai alhamdulillah har ya zo ya samu lafiya. Muhallin shahid dai za ka ga cewa yawanci idan muka samu irin wannan masu buƙata ta musamman, za ka iya cewa musamman irin wannan ciwon da likitoci wataƙila suna kiran shi schizophrenia, wanda za ka ga mutum yana faɗan wasu batutuwa wanda ba a hankalce ka san ba zai yiwu ba. Misali kana Najeriya, ko kuma musamman shi wannan bawan Allah da yake cewa yana kyautan quadrillion trillion, wanda Allah ya tuba ko Dangote.
Me, Manchester?
Eh.
Na saye ta ziliyan 1.
Ziliyan 1 Manchester ce.
Ziliyan 1.
Manchester United ziliyan 1.
Kuma dala ba naira. A haka zan iya siya da kaka ba zan ƙara ba, kuma dala ba naira ba.
Suna fa da 'yan ƙwallo, Messi ma mutan zai koma.
Ita kyautar nawa za ka yi mata?
Eh.
Ita kyautar nawa za ta yi ma za
Da Allah ya tuba ko Dangote wanda ya fi kowa kuɗi a Najeriya ko abin nan a bakin mutum kuma a duniya, ai bai da wannan kuɗaɗen. To kaga musamman za ka yi mana uzuri, misali mu da muke ganin faifan bidiyon daga nesa, kana iya cewa ai mu ba mu san matsalar taɓin hankali ba ne, mun ɗauka kamar comedy ne. Amma wanda suke kusa da shi ɗin suke masa bidiyo, ai sun san cewa taɓin hankali ne. To kaga maimakon a ce an zauna in ma magani ne an sama masa, an taimake shi, sai ya zamanto cewa ana ƙara zarma shi, ana ƙara zarma shi, yana ƙara tafiya. Wataƙila Allah na tuba da ba dan 'yan uwan nashi misali yanzu suna ƙoƙarin sun fito sun ce su ɗauki matakin shari'a ba da duk mai masa bidiyo, wataƙila a haka za a ta zuga shi har.
Har ya zo ya tafi tuburan kamar shi wancan abokin namu, ko ba gaskiya ba ne? Kamar yadda muka sani, shirin tsokacin mako shiri ne wanda muke son mu takaita shi. Mun yi magana akan wani bawan Allah wanda ake ce masa hamshakin mai kuɗi mai kyautan trillion quadrillion, wanda mutane aka yi ta nishaɗantuwa da bidiyonsa, aka riƙa yawo da shi, wasu ma suka riƙa ɗan neman kuɗi da shi a shafuffukansu na yanar gizo-gizo. Daga bisani ya zo ya bayyana cewa mutum ne mai ɗan taɓin hankali, ko ba gaskiya ba, har yana karɓar magunguna ma a asibiti, ko ba gaskiya ba ne? To muka darasantar da kanmu cewa, muka wa'azantar da kanmu cewa irin wayannan masu buƙata ta musamman, maimakon mu riƙa musu dariya muna ƙara ingiza su har su tafi wani irin haukan nasu ya ƙara ci gaba, kamata yayi kamar yadda ba za mu wa makaho dariya ba ko gurgu ko wada ko wani abu masu dai buƙata na musamman, kamata yayi su ma mu zo mu taimaka musu in ma magani ne. Idan suna ba da irin wani labarukan, maimakon mu riƙa dariya muna ɗaukan shi kamar comedy, mu riƙa ɗan ƙoƙarin saita su a labarin ma da suke bayarwa, muna ƙoƙarin mu nuna musu cewa ai ba haka ba ne, ba daidai ba ne, maimakon a ce muna zarma su. Insha Allahu shirin zai takaita a nan, sai kuma insha Allahu wani satin za mu ƙara ɗauko muku wani kuma sabon maudu'in insha Allahu. Kafin nan jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai lamarin garin nan sai dai